Zamanin nan ya zo a rikice, abubuwa sun tuɗe ta yadda nan gaba kaɗan 'yan mata ƙanana za su riga yin shiga su fito kamar tsirara. Budurwai tamfatsa-tamfatsa za ka dinga ganin su suna da mazaje, yara da manya, tsofaffi da samari. Duk wanda suka samu za su ringa bin shi duk inda ya ja su.
Ai wannan zamani ai za mu sha kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi. To inna lillahi wa inna ilaihi.
A'a. Kai. Me gari? Amma ni dai wannan labari bai yi ba.
Waya.
Ai abin da kai hukuncin ma da ka yanke.
Ne.
Ni ban ji daɗinsa ba. Hukuncin da alhajin nan ya ma wata yarinya ciki?
Wani hukunci na mai ciki da Alhaji?
Ni da alhajin da ima yarinya.
To ai yanda aka zo haka mu je musu.
Ba haka bane.
Ita rayuwa yanda duk ka kwaso a kwaso maka shine zaman lafiya. Mutanen duniya yanzu tsinannu sun fi yawa a cikin mutanen duniya yanzu. In ka ce alƙur'ani Ubangiji, in ka ce nuna musu Allah za ka yi, rantsa ido za su yi. Ba na ka ce ga annabi ba mai kallon ka, amma mutum ya kwaso masa yadda ya kwaso sai kuma lafiya.
Ba haka bane.
To kamar ya?
Wallahi ba haka bane.
To
Ai a yanke masa hukunci mai tsanani.
Na sani, to ai bai sani ba. In ka zo kana cewa kunga ba za ji za su yi ba, amma kana kwasowa san zuciya bacin zuciya ko to shi yasa ne kuma nake kima abin neman da nake musu da shi nace ku karɓa mun ta shirya musu. Ke Allah ki ce mu ba ban ya ba har ki ce mu ba hukuncin ne ba To abin da za a yi an jima kan fita sai ki je ki zauna a kujera ki mulkin.
Bai ba. To shikenan. Amma dai gaskiya a dinga abu tsakani da Allah, mutumin nan a yanke masa hukunci mai tsanani, a kai shi kurkuku, ta shi aiki mai zafi wanda gobe ma ba zai kuma yi ba, wani ma in ya gani ba zai yi ba.
Allah ki manta da wannan bayani. Na sha gaya miki in mutum yanda mutum ya kinkimo masa sai ku nuna lafiya.
Shikenan sun sha.
Oh, a jiki kenan jiki din.
Ai dole koma me ranka ya ɓaci. Irin wannan rashin adalcin da kakana yake yi. Kuma matsalar nan da zai samu ba shi zai same ta ba, mu zai haifar wa ita. Za mu iya samun marasa aikin yi da yawa a garin nan. Za mu iya samun sababbin 'yan fashi a garin nan da manya-manyan ɓarayi. Ɓangare ɗaya za mu samu matsala ta lusaranci, mu kasa noma, kaga farin ya tabbata.
To wani irin tunani kake haka? Yanzu kai kana ga akwai wata hanya da kai kake ganin za ka iya bi a canza mai gari?
Akwai. Za ka bani gudunmuwa, za kuma ka rufe asiri ai komai cikin sirri?
Ito, amma fa akwai matsala. Saboda duk yanda na kai da iya fada, Malu ya fi ni iya fada wajen mai gari. Kai yanzu ya kake ganin za ka tunkari wannan yanda Malu ba zai iya babu matsala akan wannan matsalar ba?
Zan ji da komai ka bani, zan je birni zan yi magana da 'yan doka, zan haɗa musu komai in faɗa musu, za kuma su biyo za su kama ka.
To shikenan. To ba komai zan ce ba sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya.
Ya kuma dawo da ni lafiya. Allah ya dawo da ni lafiya bayan ya kai ni lafiya.
A yaro, ina zuwa ka?
Zan koma ne.
Ina? Eh? Bani kuma ya? Ban fa gane ba. Ogere. Ogere.
Wannan zan neman mai ɗan uwa na je.
Kai yanzu gane ka ta kace tafiya za ka yi. Ogere ko ina?
A'a, birni zan je, nan ba nisa.
Bani me za ka yi?
Zan ɗan yi wata harka ne saboda neman wa kai mafita.
Ni na riga an ba zuwa ko ina ba zuwa.
A'a, na mota ne ba sa shiga na mashin. Na ƙafa yana bi ta yanke.
A kare ki zaka kenan.
Zan yanka ne.
To shi kenan. Ogere ko Ibadan.
Birnin dai zan je in ƙulla wata harka ne.
Ka san zama waje ɗaya tsautsayi in ji.
Allah ke ina kama ka wani police za mu je? Ina kama ka wani police ne za mu je?
Ba ni da zaɓi. Mafi kusa.
Sai dai mu dinga sanarwa.
Ba na ga ikon ka iya nan ne.
Eh? A to ko wanda iko amma ka da jinjinin mu nan. Dole mu tambaya inda zaka.
Eh. Eh haka ne.
A To shi ke ne sai Allah kiyaye.
to kusa dai. Amma na tafi.
To madalla. Madalla.
Sai dai na dawo dai kawai.
To madalla.
Na dawo.
To ai shi ne sai da buga mun gani da hana kake. Sai da buga mun da hana kake. Na je da kana kiyaye.
To yanzu ba wani sallahu ko sako.
A in ka je ka ce muna gashi da mutanen birni wanda suka raba ƙofa da Allah su buɗe jama'a su samu mashaya iska. Ko kuwa?
To shi kenan.
Yau.
Sai an jima din.